Idan iyayenka suka umarce ka abin da yake ya saba ma shari'a, sai Allah ya ce fala tuti'huma, kar kai musu ta'a. Babanka ne sai ganka da gemu sai ya ce a'a, sam ba za ta sabu ba. Yo ni ban kafa gemu ba, yaro kai ka kafa gemu. To sai ka ɗan yi murmushi, ka ɓata rai tunda ubanka ne. Sai ka ɗan yi murmushi ka ce a baba, ai wannan ba damuwa, nan ka share kawai. Share kawai. Sai ka yi mishi magana, eh, share wannan ba damuwa. Eh, ai ina zuwa gonarka, ai ne maka kaza, ai ne maka kaza, wannan ba ruwanka wannan. To duk gwagwarmayar da za a kaka rage gemun nan. A je a tattaro dattawa a taru, duk in suka taru kakai bakan magana. Sam. Ce, kai yaro, me yasa baka durƙusa mana? A ce a haba, ai wannan kuma yaushe za ku tado da wannan magana kuma a ci baya, an yi nisa tafiya, ku manta kawai wannan, shikenan, khalas, ba damuwa, ba damuwa. A je a ɗauko musu buhun masara nan da Allah kaza kaza, shikenan, duk a manta. Wani lokacin talauci in yayi yawa ne ake matsa wasu abubuwan su ai pressurizing naka jama'a. Allah kuwa duk mun gwada mun gane haka abubuwa. Allah, talauci in yawa wani lokacin sai a ce kai ɗan izala ne. Ga wani ya fi ka izala kuma ba a ji haushin shi ba saboda shi yana miƙawa. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce kar kai musu ta'a, amma sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma ka kyautata musu a duniyan nan. Da za ku gama jayayya akan matsalar addini yanzu ka ki sallama mahaifinka, sai ya ce to ƙarfe 9 ta yi lokacin gona, kai kuma gashi ka sha shadda, ka yi rawani, ka fesa turare, sai ka ce an gama, sai ka je ka sawo ya shara kawai ka yi ɗamara. Idan budurwarka ta ganka, ah, wane ya kuma haka? Ce kai, ke ki tsaya sai la'asar na zo. Shikenan sai la'asar, eh. A ce wannan babban aiki ne, aikin dad, ba abin nan. Jama'a mun gane wannan da kyau, ka kyautata wa iyayenka. Don Allah yanzu iyayen da suka ji wannan ya kamata su yi rigima da mu akan addini? An ba ku haƙƙinku, an ba ku darajarku. Dottijo, gari ya waye ka nuna wa ɗanka yaya shari'ar musulunci ta ce. Gaskiya ne yadda kuke cewa yaro ya bi ɗaki kaza ya gaida manya, gaskiya ne, amma durƙuso ba musulunci ba ne. Durƙuso ba addinin musulunci ba ne, addinin al'ada ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke shi a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ahmad ya fitar da shi. Sahabi Mu'az ibn Jabalin an naɗa shi ya zama kantoma a ƙasar Sham ko Yaman. Ya je ya dawo, yana shigowa garin Madina sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan titi, sai ya faɗi ya gaisuwa. Manzo Allah ya ce, ma bari, me kenan haka? Ya ce, wallahi na je na ga yadda ake wa dattawa ne da sadaukai, shine na ga ba mu da dattijo da sadaukin da ya fi ka, shi yasa na fara gwadawa a kanka. Manzo Allah ya ce, da zan umarci wani ya wani sujuda, da mace na ce ta wa mijinta. Daga nan sai malamai suka ce ashe sujuda nau'i biyu ce, akwai sujudar gaisuwa, akwai sujudar sallah. Sujudar sallah ita ce Annabi ya ce ba ta yiwuwa sai akan gaɓoɓi guda bakwai. Sujudar gaisuwa ita ce daga tsaye, ko ɗan ya ka risina wa mutum, ko ɗan ya ka risinar da kanka, to kayi sujuda. Gashi nan a cikin nassin Alqur'ani Allah yake cewa udkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Shin kana tunanin ana nufin su shiga garin suna tura goshinsu ne a ƙasa? Malamai suka ce abin da ake nufi da sujuda a nan inhina'i, risinar da kai hatta a tsaye, to Allah kaɗai ake wa. Shi yasa iyaye in ba mu muku ba, kar ku ce mun yi laifi. Amma kana da gona ko kana da shago ko kana da buƙatar in yi maka abin da zan iya na ƙi, to wannan kam rashin ta'a ya zo. To kuma ba a fatan a samu wani mai kula da addini a irin wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko?